'Yan uwa 'yan Nijar masu sauraron wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mu ne muku mara balale marhabin da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, idan ba za ku manta ba, a 6 ga watan Satumban nan 2024, ranar Juma'ar da ta wakana dai, muka kawo muku labarai dangance da sabuwar alaƙa da ake shirin ƙullata tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka, wanda muka kawo muku wasu zama da aka yi tsakanin gwamnatin CNSP ɗin da kuma wakilan ƙasar Amurkan a nan dai Jamhuriyar Nijar ɗin domin daidaitawa da yin sulhu a tsakanin wannan ƙasashe guda biyu. A don haka ne dai bayan kawo wannan rahoto, wasu al'umma da dama suka dinga kwamen tare da sarshi, wanda wasu daga cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar abin bai musu daɗi ba, wasu sun dinga faɗar wasu maganganu marasa daɗi, wasu sun fusata, wasu sun yi mazagi akan wannan al'amari, wasu kuma sun zargi gwamnatin CNSP da cin amanar ƙasa bisa dawo da alaƙa da kanin gwamnatin Amurkan da gwamnatin Nijar ɗin da suke shirin yi. To a don haka ne dai a cikin wannan tasha ta mai albarka, idan ba za ku manta ba, muka tuntuɓi ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka a cikin shirinmu na filin mu lura mu gane, wanda aka gabatar da shi a jiya nan, inda shi ma dai Muhammad Ataka ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan al'amari, akan sabuwar dangantakar da ake shirin kullawa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Amurka, kamar yadda kuka saurara dai idan kuna bibiye da mu. To a yau ma dai a cikin shirinmu na filin Afirka mu farka, mun tuntubi ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, dangane da wannan al'amari, inda shi ma dai ya tofa albarkacin bakinsa kamar yadda dai kuka saurara a cikin wannan shiri namu mai albarka. To a don haka ne dai a yanzu haka muke sake ɗauke da wani rahoto da kuma bayani wanda shi ma dai ɗan gwagwarmaya Sumaila Ahmadu, wanda kowa ya san shi a Jamhuriyar Nijar, shi ma ya ƙarin haske akan wannan al'amari a fusace, inda ya fito da wasu lafuza da wasu kalamai wanda kai dai mai sauraro gyara zama kawai ka saurari wannan batu daga bakin Sumaila Ahmadu. Fatan mu dai har kullum Allah ya cishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar wannan sabuwar alaƙa da ake shirin sake kullawa tsakanin gwamnatin CNSP da ƙasar Amurka. Muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya shiga cikin al'amarin, ya tabbatar da dukkan abin da zai zama alkhairi, sharri da makircin da ke ciki kuma Allah ka kawo ƙarshensa, Allah ka iya mana, Allah ba za mu iya ba. Mai sauraro, da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
'Yan Nijar maza da mata, salamu alaikum. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. 'Yan Nijar, ina muku wata alheri. Wato ana magana Amerika ta dawo, Amerika ta komo, ko kuma a'a ta turo sanata. To a nan wurin abinda za mu nuna ma ƙasa Amerika yau ba sanata ba, ko Biden ya komo ƙasanmu da sunan cewar sun zo mu mai da hulɗa. Ga dama akwai hulɗa tsakaninmu da mu da su. To kuma hulɗa wacce iri? Kuma zuwa suke ci riba hulɗa yi. A tafiyar da ake hakulin ƙasashen nan, hulɗar da muke da su, su a wurinsu su ne suke taimakon mu, mu taɓa taimaka musu da komai ba. A kullum yawan su ne wai suke taimaka mu, mu taɓa taimaka musu da komai ba, kuma ba su taɓa fitowa ba suka nuna cewa muna taimaka musu. To a nan wurin lokaci ne ya yi na kowane ɗan Nijar ya gane cewar ƙasarmu tana da martaba, ƙasarmu tana da daraja, kuma ƙasarmu tana taimakawa ita ma. A maimakon jiya da ake nuna cewar a mu ake taimaka ma, mu taɓa taimaka da komai ba. Idan aka tashi faɗin alƙalami a cikin ƙasashen duniya, babu wani alƙalami kullum da ake nunawa ƙasarmu kurin talaka ne mu, almajirai ne mu, yunwa gare mu. To wannan lokaci ya zo na cewar kowane ɗan Nijar ya gane cewa ƙarya ce.
Maganar banza ce suke, ƙarya suke, kuma 'yar gwada ta gwada ga lokaci ya nuna. Tsawon rai da lahiya ya kamu ya nuna mu cewar a'a, sa Amerika da su Faranshi da duk wata ƙasa wadda ta rena mu jiya, ƙarya suke, maganar banza ce. Sannan a nan wurin ita Amerika da ta zo komo, to ta komo bisa kan mi? Ta komo bisa kan cewar ta gane cewar ta yi kuskure. Amerika ta dawo da sunan cewar a'a, ta gane duka sharrin da ta kulla jiya ya warware. Ta dawo don saboda cewar ta yarda cewar mu ƙasa ne, 'ya'ya ne mu, mutane ne mu, ƙasar mu ce. To idan haka ne, babu laihi a ba ta daidai inda za ta zamna, kuma daidai bakin hulɗa. Idan ta wuce haka nan, to ita ma ta tattara ta ba mu wuri. Saboda idan suka duba su kansu Amerika, suka duba baya abin da suka aikata a duniya, to su da kansu za su san cewar darajarsu da mutuncinsu a cikin kashi 10, kashi 8 ya zube. Amerika su tsaya su yi nazari su ga abin da suka yi a Gabas ta Tsakiya daidai ne. Sannan Amerika tana iya hutuwa ta zana ƙasashen da ta wargaza saboda a'a, sun ƙi yarda, shugabanninsu sun ƙi yarda da abin da suke so. Magana demokaradiyya suke, demokaradiyya ƙarya ce, siyasa gaskiya ne, amma demokaradiyya ƙarya ce. Demokaradiyya a wurinsu mulkin mallaka ne. A yi zaɓe, wanda duk zai biya musu buƙata, ko bai ci ba zaɓen, shi ya ci. Sannan ɓangaren mulki, duk shugaban da zai biya musu buƙata ya musu abin da suke so, to shine nasu. Don haka jama'a, babu wata ƙasa a duniya wadda Amerika take ganin darajarta, take riƙe da ita da mutunci banda Isra'ila. Duk duniya babu wata ƙasa wadda Amerika take tallafa ma banda Isra'ila. Kuma a nan wurin Amerika ƙarara cewa ta zo ta taimake mu, mu ma in muka barta ta zo muka mai da hulɗa ita, mu ma mun taimake ta. Saboda ai zaman da ta yi a nan mun san me take yi. Daga nan take kare maradinta wanda suke cikin Najeriya zuwa Afirka ta Kudu. Daga nan take kare maradinta wanda suke bin ta ruwan Somaliya. Don haka ko bata waɗi ba, mun sani. A nan wurin sako wanda za mu tura ma Amerika, Amerika ta gane cewar a jiya ta wuce, magana yau ake. Yau in Nijar mun ɗauki kafa mun sosa idanmu cewar ƙasarmu tana da daraja, ƙasarmu tana da mutunci. Sannan babban tashin hankalin Amerika a nan wurin jama'a, wannan uranium ɗin ne. Ita tunaninta ka uranium ya shiga hannun Iran. Uranium namu ne. Allah ya san ya halicce mu, ya ba mu Nijar, ƙasar mu ce. Ya zo ya halicce su, ya zubda su a can yankin Amerika, ya ce ƙasar su ce. To don haka Allah ya riga ya kasa komai, ya ba kowa komai. Allah shi ya ba mu Nijar kuma ya ba mu arzikinmu. Don haka Amerika ta riƙe arzikinta, mu riƙe arzikinmu. Hulɗa ta ƙasa da ƙasa, hulɗa idan babu cuta, babu zalunci, babu zagon ƙasa, to da kowace irin ƙasa muna yi. Sannan Amerika da ta dawo, in ta dawo ne don ta shirya mu shari ta sa a kanta, ba za su ci nasara ba, ba za su ci nasara ba. Duk mutumin da zai nemi Nijar da shari a yanzu, sharin shi kanshi zai koma, saboda an daɗe ana mu shari, an daɗe ana cutar mu a duniya. A yanzu mun gaya wa Allah, Allah ya yarda, kuma Allah nan shine ce ka ai zalunci. Amerika, kun daɗe kuna karya ƙasashen duniya da ku da ƙungiyoyinku na NATO. Kun daɗe kuna zalunci a duniya. A yanzu ƙarshen zalunci ya zo. Allah ba zai zalunci ba, saboda ai duk farko yana da ƙarshe. To don haka 'yan Nijar, a nan wurin duk mai barci ya halka. Zancen cewar a wata ƙasa ta zo don tana da ƙarfin makamai ko kuma tana da wani tsari na shari, ta zo ta shirya mu shari a cikin ƙasar mu, ko don ta burkita mu ƙasa, ko don ta ɗora mu shugaban da take so, to a nan wurin bijirewa ta zama wajibi. Kuma kiyawa ta zama wajibi. Dama muna bisa dokin naki, mun ki a cuce mu, mun ki a yaudare mu, mun ki a burkita mu yadda ake so. To don haka Amerika, ba ma Amerika ba, duk ƙasar duniya, mu ba ma rigima da kowa, ba ma neman rigima da kowa, ba ma shirya ma kowa shari. Amma duk mutumin da shirya mu shari, duk ƙasar da ta shirya mu shari, shari zai koma a kanta. Magana banza sunanta magana banza, kowa yi ta. An zo a taimake mu, yau kuma mu mu taɓa taimakawa kowa ba. A ɗauke mu kamar dai ba mu san abin da muke ba, a maida mu kamar dabobi. Kuta mu ne, tamowa mu ne, yunwa mu ne, talauci duk.
Shari na duniya mu ne. Kuma yanzu yau ake zance wai wai mun ce a ɗai kuma an dawo. Yo, ƙarya sunan ta ƙarya, ga ta ƙarar a hili. Yaudara sunan ta yaudara, ga ta a hili. Zamba sunan ta zamba, to ba mai ƙara zambata mu. Ya an zambace mu jiya. Demokaradiyya wadda suke mulkin mallaka ne a kaikaice su ɗo a zo a yi zaɓe, shugaban da zai biya musu buƙata shi ya ci zaɓen, ko da ba shi ya ci ba. Sannan suka yi siyasa banza a duniya cewar a su shugaba shine nasu, ba ruwansu da al'umma. To wannan lokacin ya kare, gadon bayan Amerika ya kare, gadon bayan shari wanda suke ya kare, ba za mu yarda ba. Don haka 'yan Nijar, daga yanzu mu sa ido, mu daɗe kafa wandon mu, kokowa sabuwa, kokowa sabuwa na cewar ƙasar mu yanci gare ta, daraja gare ta. Abinda aka binne jiya, martabar ƙasar mu ta hoto hili. Yau kowane ɗan Nijar ya yi tsaye a gaban kowane ɗan ƙasa ya yarda da cewar ƙasar mu, wato duka sharin da aka mata jiya da waƙe da aka mata na lalata, ƙarya ce. Ko gaban waɗan Nijar ya yi tsaye ya ce ma mutum ƙarya yake idan ya ce ƙasar mu matalauciyar ƙasa ce, ko a kowace ƙasa ta duniya. Ga ta gwada ta gwada. Yan Nijar, yana muku wata alheri. Allah Ubangiji ya kare ƙasar mu, Allah Ubangiji ya ba mu alheri, Allah Ubangiji ya kare ƙasar mu daga sharin masu shari, masu neman ƙasar mu da shari. Allah kafi mu sanin su. Allah ka mu garkuwa da su, Allah ka mu garkuwa da su, ka kare mu da karewa ka Allah.
To wannan kenan. Mai sauraro, jawabai daki-daki, dalla-dalla ka saurara daga bakin Sumaila Ahmadu, guda daga cikin 'yan gwagwarmaya masu kishi ga gwamnatin CNSP akan wannan al'amari dai da ya taso tsakanin alaƙa da ake shirin shiryawa tsakanin gwamnatin jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka, wacce ake shirin sake ƙullata. Za a dawo da hannun agogo baya kamar yadda wasu 'yan ƙasa suka fahimta. Sai dai a don haka, mai sauraro, idan za ku haɗa bayanan Muhammad Ataka da Alhaji Bubakar tare da Sumaila Ahmadu, za ku ji bayanai ne da za su ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da kuma dukkan wani ɗan Nijar ya kamata ya kwantar da hankalinsa akan wannan sabuwar alaƙa. Duk da dama dai akwai alaƙa ta diflomasiya kamar yadda dukkaninsu suka faɗa. To za mu ƙara tarawa mu jira mu raka domin ganin abin da zai je ya zo. Amma dai wannan fashin baƙi da ƙarin haske da waɗannan mutane suka yi, ya kamata al'ummar jamhuriyar Nijar mu tsaya mu nutsu mu gane inda aka dosa, domin dole akwai hulɗa ta diplomasiya tsakanin dukkan wata ƙasa. Amma dai in ba za ku manta ba, akwai wasu sharaɗa da gwamnatin CNSP ta gindaya wa waɗannan mutane don ganin an sake sabuwar hulɗa, inda suka gindaya musu sharaɗai da dama, kuma muddin wannan sharaɗai in suka bi su, babu wani abu da zai sake afkuwa a jamhuriyar Nijar ɗin face alkhairi. Dama dai alkhairi muke fata a jamhuriyar Nijar da ma gwamnatin CNSP. To masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi dangane da wannan al'amari. Muna fata Ilahu Jalla mai duka ya kare mu, ya ƙara tsaye mu, ya kare gwamnatin CNSP, ya shiga lamarinta, ya kuma kawo ƙarshen dukkan wani makirci a cikin wannan sabuwar alaƙa ko mu ce dangantaka da ake shirin sake kullawa, ya kuma tabbatar da dukkan alkhairan da ke ciki, ya kuma kawo ƙarshen makircin makirai da zaluncin azzalumai da kuma munafurcin munafukai. Ilahu Jalla mai duka, ka iya mana, ka kare mu daga dukkan wani abin ƙi, ka tabbatar mana da alkhairi. Mai sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.